Babban kotun jihar da ke zamanta a Kano ta bayar da umarni a wallafa sammaci ga tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a manyan jaridun ƙasar nan biyu. Ba Ganduje kaɗai ba, sammacin ya shafi iyalansa da wasu mutane da gwamnatin jihar ke zargi da almundahanan kuɗin al'umma a mulkinsu. Vanguard News ta wallafa cewa mai shari'a Amina Adamu Aliyu ce ta bayar da umarnin bayan saurari buƙatar lauyan gwamnati. Zaradin Hamisu Kofar Mata ne wadda ya je kotu a madadin lauyan da ke jagorantar ɓangaren gwamnati a ƙarar. Gwamna Abba Kabir Yusuf na ƙarar shugaban jam'iyyar APC da kuma tsohon gwamnan jihar Kano har sau biyu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, matansa Hafsat Abdullahi Ganduje da ɗansa Umar Abdullahi Umar. Sauran waɗanda ake tuhuma da karkaɗar da kuɗin al'umma sun haɗa da Abubakar Bawuro, Jibrin Muhammad da kamfanin Safarai Textile da kuma Les'et General Enterprises, kamar yadda Justice Watch News ta wallafa. Mai shari'a Amina Adamu ta ɗage ci gaba da saurari karan zuwa ranar 11 ga watan Yuli na 2024.